Yawwa, zan yi magana akan wa'innan mutum biyun. Wa'innan mutum biyun da kuke gani, su biyun nan luwaɗi suke da juna. Kuma ga baki ɗayansu da kake ganin su nan ɓarayi ne. Idan suka ga kana da kuɗi, haɗa kai suke su je su kashe ka har lahira, har cikin gidanka. Kuma duk sai na ci tsinin gindin uwarku, na rantse da girman Allah. Ku jira zuwa na, yanzu ban da lokacin ku. Yanzu lokaci na kawai na neman halak ne. Amma duk sai na ci tsinin gindin uwarku, tsinanu yan luwaɗi, yayan karnuka, wanda mahaifanku kaf mazinata ne, zan ta biyo har cikin jininku kuke haɗu kai da shi kuke cin juna, ya cika kaci shi. Shege, jaki, jahili, kare, ɗan kariya, ɗan luwaɗi, gajiyayye, ɗan tafiya ƙasa ba takalmi, masu neman trending. Gwara ni karuwa ce amma bana luwaɗi, ku kuma cin juna kuke, yan luwaɗi ne. Mahaifinka ɗan luwaɗi ne, shi ma mahaifinsa ɗan luwaɗi ne, babarsa karuwa ce, babarka karuwa ce, ƙawaye ne, zina ce ta biyo jikin jinin jikin ku ta wanke. Kuma wallahi ku barayi ne, ko a kotu zan kawo evidence ɗina. In kuka ga mutum yana da kuɗi a unguwar ku, haɗa kai kuke zuwa mai gidansa da bindigu ku kashe shi, Allah ya ku kwashe komai. Shegu, tsinannu, karnuka, daƙiƙa, yayan akuya, dabbobi, jakai, tsinannu. Kuma na yi ƙiba idan kuka ci da nan gidana ne dan mai cin uwar ku kuka samu a TikTok. Ko kuka na ba ku da komai, sai ta kashin ku da tararake ana danna sigari wuta ta tashi. Matsiyatiya ta tsinannu, jakai, jahilai, masu kanjamau, tsinannu, barayi, ƴaƴan karuwai, ƴaƴan fasika, ƴaƴan yan luwaɗi, wanda luwaɗi ta biyo jinin jikin iyayenku ta zo hakan ku kuke cin juna gaba ɗaya, ta kashin ku a buɗe take, ana turmutsa hannuna zai wuce. Ni za ku ce wa karuwa? Wanda ni ce karuwa ko? Ku kuma mahaifiyarka ce karuwa, kai ma mahaifiyarka ce karuwa, ku babanka ɗan luwaɗi. Kuma na rantse da Allah, ko rantsuwa ne banna ka fara yau kwana 5 da mahaifiyarka ta buɗe ma yar yayarka kai fe mata fyaɗe dan neman duniya, ka zo TikTok kai suna ka kunya asara, jakai, jahilai masu warin baki. Kuma duk macen da take son maganin nono ko na kiba, ki zo ga lamba nan akan account ɗina, ki ɗauka ki min magana a WhatsApp, ki oda yadda na zama ka zaki zama. Ai na faɗa na ce wallahi ba zan rabu da ku ba, ashe 'yan Kaduna ne su, gidansa da mai cutar kanjamau. Za a turo min hoton mahaifiyarsu da kuma na masu cutar kanjaman gidansu. 'Yan Kaduna ne tsinannu, mutsiyata, kawailai, 'ya'yan karuwai, 'yan wahala, karnuka, wa'inda ba ku san ciwon kanku ba. Kuma in Allah ya da sai kun haifi karuwa ko ɗan daudu. Daman alhamdulillah a gidanku an sami cutar HIV a Kaduna. Tsinannu, karnuka, gafalallu, 'yan fashi, barayi, 'yan kidnapping, 'yan luwaɗi, ‘ya'yan karuwa, ‘ya'yan fasikai. Allah ya tsine muku albarka, Allah ya gama ku da bakar masifa, Allah ya haɗa ku da hatsarin mota. Ina mata masu son maganin ƙiba? Ki ganki da ƙugu da breast da hips, ki cicciko kamar an miki sojiri, ki zo ga lamba ta nan akan account ɗina, ki ɗauka kin magana ta WhatsApp, ki odar kayan ki da inda yake in tura miki. Ku kuma yana ci tsinin gindin uwar ku, wallahi sai na ci bura ubanku, shegu tsinannu, ashe 'ya'yan karuwai ne. Haka kawai ban taka muku ba, ban zuban muku ba, ba sabgar ku nake shiga ba, ba lakin nake ma ba. Ka zo ka ringa kafa waya kana ce min wai karuwa na koma kamar kwaduwa ko? To na gode da Ubangiji da Allah da ya jarrabe ni da na nemi maganin Hausa na samu nake sha, na yi ƙiba. Komai na jikina, nonuwa na zuwa ƙuguna, komai ya fita. Na ji ni karuwa ce, Allah alhamdulillahi. Amma ku biyun nan ina roƙon Ubangiji Allah, ni yanzu ban da lokacin da zan rigima, kuma ba ni da lokacin da zan zauna ina hayaniya da mutane. Idan arziki ake yi da hau, da tuni na yi shi. Idan tsiya ake yi da karewa a cikin hau, da tuni na yi ta. A TikTok babu kalar irin hau ɗin da ban ba. To ina roƙon Ubangiji Allah, yadda ban taka muku ba, ban zuban muku ba, ban muku komai ba, kuka ɗauke ni kuka kafe ni kuke ce min karuwa na koma kamar kwaɗuwa. Ni ba ƙwaya na sha ba, maganin Hausa na haɗa kuma ya anshe ni na yi ƙiba. Kuma ina yanzu ina da kuɗi nan da kuke gani cikin gidana ne, ina da uwar kuɗi na. Kun kafe ni kuna ce min karuwa, amma ina roƙon Allah, ya Ubangiji Allah, wa'innan mazan guda biyu Allah kakkasa su mutu ba su haifi karuwa da ɗan Dauda a cikinsu ba. Kuma akwai sirrinku da abokinku Alhaji Salisu ya zo ya gayan, wallahi wallahi ko ka kare min bidiyo irin wannan zan faɗa an tona muku asiri, wallahi hukuma duk sai ta kama ku. Idan ba ya kun fusultan jin daɗi ba, Allah kakkaban abin da nake nema. Amma yanzu kun ci arzikin mahaifiyata da ne mata alƙawarin faɗa, in Allah da na daina nan ci gaba da neman kawai halak ɗina a TikTok, amma ban da lokacin faɗa. Amma in Allah ya da yadda kuka min wannan ƙazafin, Allah ya haɗa ku da bala'i da masifa, ya haɗa ku da mugun ji da mugun gani, Allah ya saka mun, saboda bani da lokacin yanzu rigima, lokacin neman halak gare ni. Kuma ina sai da maganin ƙiba na duwawu da na nono, duk mai so ga lamba nan akan account ina, ki ɗauka ki mun magana a WhatsApp, ki oda, zaki kiba yadda ne. Magani ne kuma na Hausa ba ƙwaya ba. Ku kuma tsakanina da ku Ubangiji Allah ya isa. Allah ya jarrabe ku da haihuwar karuwa da ɗan daudu da ɓarawo ukun nan, Allah kai ya sa kuma ta ba ku haife su ba.